Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Mun roƙe shi ya rayar da mu mu riski Ramadan al-Mubarak. Allah ya amsa. Gashi yau muna 1 ga watan Ramadan a wannan shekara, wacce bayan hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ce shekara ta 1443. Kuma yau rana ce ta 2 ga watan Afril, watan 4, lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke ganin bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ankabut, wacce Allah ya wahayinta zuwa ga manzonsa Annabi alaihi salatu wassalam tun lokacin zamansa na Maka kafin ya yi hijira zuwa Madina, wadda sura ce da take karantar da abubuwan da Allah kaɗai ya san iya faɗinsu da albarkokinsu. Amma maudu'in da take karantarwa na kan gaba shine cewa shi dai imani ba wai kalma ce da ake faɗa kawai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a ce to shikenan ka faɗa, ba ruwanka da ma'anar, ba ruwanka da umarnin ciki ko hanin. Ba haka take ba. Kalma ce wadda mutum ya faɗe ta ya fahimce ta, muna masu imani da ita, ta ƙunshi rayuwar musulunci gaba ɗaya. Saboda haka muna aiki da ita a zuci da baki da aiki, cewa babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah. Kuma bautar Allah ba a yinta da ra'ayi ko ganin dama, sai da abin da Allah ne ya shar'anta, ya saukar da shi a cikin Alkur'ani, ya aiko yardajjensa manzansa cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya isar da wannan saƙon zuwa ga duniya gaba ɗaya.
Kuma ya koyar da mu yadda za mu bauta wa Allah da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Sabila da haka, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga akwai faɗar, akwai fahimtarta, akwai sa ta a cikin aiki, akwai bin sunnar manzo alaihi salatu wassalamu, wanda shine zai koyar da mu yadda za mu wa Allah bauta. Akwai wajabcin tsarkakakkiyar niyya, mu bauta wa Allah shi kaɗai, don shi za mu komai, khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. To saboda haka waɗannan nauyin bin abin a imani, a faɗar baka, a aikatawa abin yadda aka koyar, mai koyarwa kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To duk manzo idan ya zo da irin wannan alheri, to sai Allah ya baiwa wasu masu albarka su zama su ne za su karɓi kiran na Allah su aiki da shi, sai zama manzowa ne zamaninsa musulmai da suka yadda da shi su ne su wane da wance da wane. To lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah ya zo yana isar da manzanci daga Allah, to ya sadu da mutane masu turjiya, kafirai baƙaƙe, waɗanda masu gaddama ne da kangara. Allah ya mana tsari. To kafin kawo shi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya haɗa zamani da Annabi Lut alaihi salam, lokaci guda suna isar da saƙon Allah. Zama Annabi Ibrahim alaihi salam shine akan gaba. Sai Allah ya aiko mala'iku za su je su ruguje 'yan luwaɗi waɗanda suke bautar san rai ta hanyar sha'awar barbara, har sun fita daga sashin abin da ma za a ce wa sha'awa. To amma sai Allah ya aiko su suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam kafin su wuce zuwa ga Annabi Lut. Allah ya ce, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da jakadunmu mala'iku suka zo wa Annabi Ibrahima bil bushra, da albishir na labarin faranta rai, cewa Allah zai bashi zuri'a, zai haifi Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba bayan Annabi Ishaqa ɗin. Suka zo suka gabatar da wannan albishir. To da haka kaga nan ma an koyar da mu irin duk saƙon da kake ɗauke da shi, in ka zo za ka gaya wa mutum, to ka fara mar da shimfiɗa mai daɗi, kakka dira a mai zafin, don saƙon da suke tafa da shi ba guda ɗaya ba ne. Ga wannan albishir, sannan ga ruguje kangararru 'yan luwaɗi. To sai suka fara yi mar albishir da samun 'ya'yan nan da na ambata. To sai kuma suka zo da labari na biyu. Qalu, suka ce, inna muhliku ahla hadhihi alqarya.
Ahli.
Lalle mu ɗin nan, bayan wannan albishir da muka zo maka da shi, Allah ya umarce mu mu je mu halakar da wancan ƙauye da Annabi Lut yake karantar da su, suka ƙi bin addini.
Inda duk birni ya kai da faɗin fankan fayau, ya cika da kangararrun bayi, kafirai, fasikai, munafukai, tun Allah zai ambace shi sai ya ce alƙarya. Ba za a kira su da wani sunan birni ba, don birni ba tsoron Allah, ina birni ya amsa sunansa? To sai suka ce su masu halakar da ahalin wannan alƙarya ce ita ce Sadum, birnin da Annabi Lut ya zauna yana wa'azi, yana isar da saƙon Allah cewa kowa ya haƙuri ya bi aikin biyan buƙatar sha'awarsa ta hanya aure, kuma ba a aure tsakanin namiji da namiji, da haka babu luwaɗi. Ba a aure tsakanin mace da mace, da haka babu maɗigo. Wayannan mutanen ya musu wa'azin, ya musu wa'azin, ba su yadda ba. To ga masu tumɓike su da ruguza su, Allah ya aiko su, sai suna gaya wa Annabi Ibrahim, inna ahalaha kanu zalimin. Lalle ahalin birnin wato Sadum ɗin nan sun kasance azzalumai ne, kafirai ne, tantagarya, ba su da hali. Ci gaba.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ji za a halaka, to sai hankalinsa ya tashi saboda 'yan wantaka ta annabci da manzanci da musulunci. Ƙwala sai ce shi Annabi Ibrahim, inna fiha Luta, lalle cikin wannan alƙarya akwai Annabi Lut fa. Ƙalu, sai mala'ikun su jakadun da Allah ya aiko suka ce da Annabi Ibrahim, nahanu a'lamu biman fiha, ai mu mala'iku mu ne mafiya sani da wanda yake zaune a cikin wannan binni minka ya Ibrahim, mun fi ka sanin mutanen gurin ya Annabi Ibrahim. Sannan suka ce lanunajjiyannahu, lallai za mu tserar da shi Annabi Lut, halakarwar ba za ta shafe shi ba, saboda haka banda shi a wanda za a halakar, shi karan kansa za mu tserar da shi, wa ahalahu za mu tserar da duna tare da shi a imani. A wannan cikin mutanen da ake gani ga su suna tare da Annabi Ibrahim, amma halaka za ta shafe su, ɗaya ba za a haɗa da shi ba, illa ra'atahu, sai matarsa, wato kanar ta kasance min al-ghabirin, tana cikin wayanda za a halakar ta wanzu cikin azaba har abada. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ya jama'a, wa'azi ya kai wa'azi. A ce mata ta annabin Allah, manzon Allah, Annabi Lut, tana gidansa, kafircin ɓoye da take yi tana nuna mata tana tare da shi, a zuci ashe kafira ce munafuka. Da aka zo za a halakar da wasu wannan mugun laifi, ba dama ta wa Allah wayo, ba dama mala'iku su zo su kasa gane ta. Kuma an za a gaya wa mutum, dama su masu gaskiya ne, suka ce duk da matarka dalilin da za a halaka ta tare da 'yan luwaɗin nan, to azzalumai ne su, ita ma azzaluma ce, za su dawwama cikin azaba, ita ma tana cikin masu wanzuwa cikin azaba. To ina matan maluma? An ce mata annabi ta ƙibin addini, da aka zo halaka lalatattun gari duk da ita. To kasan ana ce Malam wane, shehu wane, dokta wane, profesa wane, sai aka ce annabi wane. Daga kaga magana ta ƙare. So mata annabi ma ta ja da Ubangiji, tana ƙarƙashin annabin, an halaka ta tare da 'yan luwaɗi. Na masu ɗiban matansu suna kai su miyagun kulob-kulob, ana ce za a je a yi event. To da kai da ita an ra'ayinku kenan, kun ji makomar lalatattun bayi. Allah ka mana tsari.
آمين.
Ci gaba.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Wato aikin darasi ɗora mutane ala siratin lahil mustaqim aiki ne mai nauyin ban mamaki. Allah ya ƙarawa annabawa wato tsira da amincin Allah.
آمين.
Walamma an ja rusuluna Luta, Allah ce lokacin da jakadunmu manzanni na mala'iku suka zo wa Annabi Lutu, yana ganin su sai suka zo da wani irin tsari, kyawawan samari wanda do mutum ya gansu ya ga kyau iyakar ganinsa. Shi kuma ya san sharrin mutanensa. Duk bakon da ya zo namiji sai sun kai hari, to sai ga kyawawa. To si abihim, sai baƙin ciki sababin ya gansu. Wadaƙa menene?
بهم زرعا.
Bihim zar'a, kuma ƙirjinsa ya yi ƙunci, ya rasa inda zai sa kansa, saboda ya san mutanensa za su zo su ba shi kunya su ce suna son neman wayannan baƙi. To mala'iku sai suka gane ya shiga damuwa. Wa qalu, sai suka ce, la takhaf, Annabi Lut, kar ka ji tsoro, wala tahzan, kar kai wani bakin ciki, inna munajjuk, tabbas mu za mu tserar da kai, abin ba zai shafe ka ba, wa ahalaka, za mu tserar da ahalinka na tare da kai a imani da musulunci a wannan gida naka mai girma, gidan annabci, ba wanda abin zai shafa illa mar'ataka, sai matarka. Ita kuma dalili, kanat min al-ghabirin, ta kasance cikin wanda za su wanzu cikin azaba, bisa ga abin da Allah ya ba mu umarni kenan mu zo mu gaya ma. A gaba Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya baiwa wa'annan mala'iku wani irin manya-manyan makaman azaba, wanda mai riƙe makamin mala'ika ne, mai sakin makamin akan maɓarnatan ma mala'ikan ne, wanda ya aiko kuma Allah ne. Suka ce inna munzilu ala ahli hadhihi alqaryati rijzan, lalle mu masu sakowa ne akan mutanen wannan ƙauye, wato alƙarya wacce ta cika da ɓarna. Za mu sakar musu wannan makami da Allah ya ce mu sakar musu, minas sama'i, daga sama da inda suke da zama. Ba wai tsargarsu aka yi ba, ba an yi ne haka kawai ba, bima kanu yafsukun, wannan bala'i ya samo asali ne dangane da aikin da suka kasance suna yi na rashin da'a na fasikanci. To wannan ne ya ja musu za a yi musu Lugudan azaba daga Allah ga 'yan luwaɗi da mata Annabi Lot mai goyon bayan 'yan luwaɗin, wanda aka ce da ta ga babban gida na annabci ɗin nan ya yi baƙo na mazaje, inda rana ne sai ta hasa wuta kamar ta ɗauki ƙaiƙayi ko wani abu, hayaƙi ya murtike sama. To 'yan luwaɗi za su ce a gidan Annabi Ludu an yi baƙi. Waya sai su ce suna da memba a gidan, wace ce matarsa? Allah ya la'ance su.
آمين.
In kuma da daddare ne bakin suka sauka, sai ta tada hasken wuta. Da 'yan luwaɗi sun hangi haske ya yi sama a gidan Annabi Lut, sai su ce to da baƙi, membansu ta ba da sanarwa. Allah ya ƙara rushe su.
آمين.
To a gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce,
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala dama ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wato ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. Jama'a, ba mai san mu kamar mahaliccin mu Allah, ba mai tausayin talikai kamar mahaliccin talikai wanda shine Allah. To da aka yi musu wancan lugudan wuta, to Allah bai ɗauke wa'azi ba sai da ya bar gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wala qad tarakna minha ayatan bayyina. Allah ya ce wallahi tabbas mun bari min ha daga birnin Sadum ɗin nan ayatan, wata alama bayyanatan wanda da gani zaka gane, shine zahira a fili, aya da aka bari wanda mutum ya zo zai ce kai, nan wani abu ya faru. Hiya wannan ayar atharu menene kharbiha, wato gurbin ruguje wata in ka je ka gani. Malama sun yi wannan fasara. Wakila wa'yansu suka ce hiya ayar ita ce zuhurul ma'ul aswad, sai Allah ya ɓuɓɓugo da wani baƙin ruwa ƙirin ala wajahil aradi, ya faɗin wannan garin, sai Allah ya fitar da wani baƙin ruwa wane kuluma. Da mutum ya zo ya san shi dai ba ruwan alheri ba ne. To an bar gurbinta wanda suka zo daga baya su ce ga inda 'yan luwaɗi duk na farko suka zauna, ga inda aka ruguje su. Allah ya mana tsari. Kai, in ba ɓacin rana da sharrin shaidan da zuciya ba, wayannan ayoyi na Alƙur'ani da yanzu ba sauran ɗan luwaɗi a duniya, don kuwa an ruguza su, an bar alamar da na baya in sun zo za su gani su guji irin wannan mugun aiki. Amma fa sai da rabo. Ci gaba.
لقوم يعقلون. لقوم يعقلون.
To wannan ayar da za a gani, ko da rugujewar gurin ne, ko wannan bakin ruwan ne, kowa ya gani zai gane. Sai Allah ya nuna a'a, sai masu hankali. Saboda haka ya ce liƙaumi ya aqilun, ga mutane wanda suke hankalta cewa hankalinsu ya nuna musu lalle wani abu ya faru a nan da. To mara hankalin ya zo zai wuce, ko lura ma da shi ba zai yi ba. Ba da haka ba, ɗan ƙwaya kawai ka zo ka gan shi, sa'an ka kuna tare kuna yara, ka gan shi yana tangadi a gefen hanya, da sauran samarin ba sai su tuba ba. To amma sai da hankali. An ba haka mutum ba zai ce wannan fada tare suke da shi, ai an bar mar aya da zai lura. Ko kuma mutum mace ta ga wadda da tare suke, sun taso da wance da wance, kawa da kawa, ɗaya ta yadda aka mata aure ta zauna a gidan miji, ɗaya ta shiga dandi. To ta shiga dandi ɗin nan, kafin wani lokaci sai wannan da ta yadda da aure ana ƙoƙarin yin takara a kanta, da ɗan auta da ɗan fari da na tsakiya suna ce ni zan canjawa hajiya wato tsarin kayan ɗakinta. Ana ce sai ka ce bana aka kawo ta, aka ce a su wanda aka kawo su ɗakin mijin bana Ba dama suka samu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ita da ta haife mu, yaushe za mu bata da tsofaffin kaya? To kaga wace ta yadda da aure za ta samu wannan ko? To wata kuma sa a ganta sa'ad ta ce da ta shiga dandi, ta kakkamu da wayansu cuta, fuskarta ta zama ƙurzunu ƙurzunu, ta dawo gida ba ɗa ba jiga.
Subhanallah.
Idan ta zo sai kuma dan an gabatar da ɗa wanda wa ya sa ki shiga dandi.
To.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Da kin yi mai kyau, da kin ga da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Wanda yake son ganin da kyau a duniya da lahira, to jama'a mu yi da kyau. Wanda duk yayi da kyau, Allah zai rufa mana asiri mu ga da kyau. Allah ka mana dace. Ci gaba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To duniyan nan da kake ji da gani, duk wani abin da ka gani ana batannaka tsakanin nagari da mugu yanzu, to dama an yi irinsa ko fiye da irinsa, ba kuma guri ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma Allah baya bar mutane cikin barna sai ya aiko annabi mai karantarwa. Aka yi ta tafiya ana wucewa har aka kawo kan cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda Allah ya haɗe duniya gaba ɗaya, ya aiko shi zuwa ga duniya, ya ba shi littafin Alƙur'ani, kitabun mubarakun, wanda ba zai zama tsohon yayi ba har tashin kiyama. To saboda haka jama'a, washin mai halakar da mutanen Annabi Lut ne? Barbara, sha'awar jima'i, har suka fita daga tsarin ɗan adam, suka zama waɗansu tambaɗaɗɗu na musamman. To bayan wannan, wa zakara ta'ala isata Madiyan, sai Allah ya ambata isar birnin Madiyana, wanda 'yan fidda aljani suke ce ga wani aljani daga Madayana, saboda tsabar ƙarya da ɓatan kai. Allah ka keɓo bayi. Wa ƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, kuma mun aiko ila Madiyana, zuwa ga Madiyana, birnin Madiyana, akhahum, dan uwansu, Shu'aiba, mai suna Annabi Shu'aib, ya buɗe wa'azi a Madiyana. So ba magana barbara ce matsalarsu ba. Faƙala, sai ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ibudullaha, ku kaɗaita Allah da ibada, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Duk abin da za ku yi, kan ku yi don duniya kawai, ku yi aiki warjul yawmal akhira, ku ji tsoron tsayuwa gaban Allah ranar lahira. Khashawhu huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tsayuwa a gaban Allah. Ba wanda ranar tashar kiyama zai ce a miƙo masa tintin ya jingina ya huta. Yawmul qiyamati ce tsaye da tsaye. Allah ka ba mu da sauƙi.
Amin.
Wala ta'thaw, kada ku yi ta'adi, fil ardi, a cikin ƙasa, ku waye gari mufsidina, kuna masu barna. Kar ku yi wannan, don ku zuwa ranar lahiran dole ne, ko mutum ya shirya ko bai shirya ba, kuma ranar ranar hisabi ce, kuma ba a tuba ran kiyama sai ka je da kayanka na imani na musulunci. Allah ka datar da mu.
Amin.
Ci gaba.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Jama'a, yadda Annabi Shu'aib alaihi salam ya zo ya buɗe wannan wa'azi da tauhidi da lausasan kalmomi, jama'a, ina zagi a cikin jawabinsa? Ina duka? Ina wani tayar da hankali?
Babu.
To Allah, da aka ɗin fara sabata juyata da su, suka ƙiyarda, sai Allah ya ɗauko yadda al'amarin ƙarshensu ya ƙare. Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Sakamakon ƙaryata wannan kuwa, masifa za ta yanki jiki ta rubuta musu. Fa akhadhatuhum rajfa, Sai wani irin hautsina ta ƙasa, zalzala, girgizar ƙasa ta hargitsa da su tare da wuta da masifa. Sarki, ina zarmewa da samun kuɗi, ina zarmewa da cin dukiyar mutane a yi au da kan tafarga ta ƙare. Wa asbahu, sai suka wayi gari, fi darihim, a cikin gidajensu, wato gidaje da aka yi na garabi. Mutum ya tsaya akan bakin lambatin haka, wato inda za a zuba foundation, danka-danka da za a yi gini a kai. Sai aka waye gari sai mutum ya ce a zubo tun daga wajen kafa kaza don kar gida ya rushe. Amma fa ya san kuma shi kuma zai mutu ya bar gidan kenan. To gidan da aka zauna ana ɗauka an ci daɗi, an ci daɗi, sai ga su a ƙofofin gidajen nasu jasimin, a gugurfane, kowa a kan gwiwarsa ya daɗe da mutuwa da mummunar sifa. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
ثم أشار تعالى، sai kuma Allah ya nuni, Allah madaukakin sarki ya nuni ila qisatai Ad wa Thamuda, a bisa ga kissoshi guda biyu na Adawa da kissar Samudawa da Allah zai bayani a kai. Faƙala, sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wato wa Adan wa Samuda, wato ka ambaci ƙisar Adawa da Samuda. Wannan sunaye ne na ƙabilu wanda suka yi tashan ɓarna a duniya, amma ina suke? Sun riga sun wuce su, an haɗaka su, mugun halinsu ya koma kansu. Waƙar ta bayyana lakum, kuna yanzu ai abu ne da ya fito fili a gare ku yadda muka halaka su, ihlakuhum, halakar wadda aka musu ga alamu nan. Ta ina kuka gano da masu kuɗi sun zauna a nan? Min masakinihim, daga gidaddajinsu. In kai kaga gidan, kai ka san ba dan hannu baka hannu ƙwarya ne ya gina ba. An taɓa tsintar wani gida aka ce a wajen Jordan, irin masu duba tarihi ɗin nan, duniya zamani ya bi ta kansa, zamani ya bi ta kansa, amma saboda ginin da sai aka na haƙe-haƙe can cikin ƙasa, sai aka samo wani gida na garari wanda a yanzu ma samun kamansa da wahala. Ya yi taluma, ya yi taluma, ya yi taluma, sai 'yan tarihi ne suka je suka gan shi. To da hankali kai wanda naka ginin idan aka yi ruwan damuna sai tsatsage, to na masu wancan ma ina suke balle kai? Saboda haka su Adawa sun ci duniyarsu da tsinke ta ƙare. Samudawa sun yi bushasha a bayan ƙasa ta katse, kuma ga alamun gidajensu nan da a kan su wannan gine-ginen suka ƙibin Allah. Waye musu mugun sawarware? Allah ya ce wa zayyana lahumu shaytanu a'malahum, sai shaiɗan ya ƙawata musu ayyukansu na kafirci, min al-kufri wal ma'asi, kafirci da sabo. Shaiɗan da sharri yake. Fasaddahum, sai ya toshe su an sabil, yadda ba za su bi hanyar gaskiya ba. Da Allah, mutum da ya je ce aka kamo masa yara, in an je rawa tsafin yan cultism a yanyanka ya farfesunsu, komai haukarsa ya ce wannan gaskiya ce? Me yasa ba su yi da rana ba? Da zai sai naman tinkiya da aka yanka da sunan Allah da raƙumi da rago a ɓoye yayi? To amma na farfesun 'ya'yan mutane fa?
A ɓoye.
Ya to kaga shaidan ne ya ƙawata musu wato Abin da zai toshe sai su gabarin bin hanyar gaskiya, ita ce sabilul haƙi. Wa kanu mustafsirin, sun kasance mutane ne da wa'azi ya zo kansu ya waye, sun ji yadda Allah ya ce a gaya musu, aka faɗa suka gane, amma duk da haka san rai yasa suka ƙibi. Yanzu da Allah a zuwa ce ko wa'azinan da Allah ya kawo wani manyan manyan malama da suka yi arangama da tura mulkin mallaka, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da babban almajinsa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kansu da rahama, da su da duk wanda suka yi aiki na gari irin su kusa ko nesa.
Amin.
To dan Allah a yanzu dai kam mutum ya ce wai shi bai san an yi wa'azi akan tauhidi ba, ba sai dai ganganci ba.
Gaskiya.
To su ma Adawa da Samudawa an musu wa'azin, sun ji sun gane, saboda haka suka ƙibi. Amma fa wa kanu mustafsirin, sun kasance suna cikin basirarsu cewa ga yadda gaskiya take, amma sunansu ne ba za su iya bi ba. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya aiko annabawa manzanni. Dukkan al'ummomi da suka zauna kuke jin sun yi aika-aika, wallahi wai ba wai dan an basu ne ba a ce ga gaskiya ba. Bayan wayancan rukuni rukuni a gaya musu gaskiya su kibi, a rusa su. Wa kazalika, haka ashara ta'ala ila qissati Qarun. Allah ya yi nuni zuwa ga kisar Qaruna, manyan masu kuɗi, wa Fir'auna, da Fir'auna wawa wanda giyan mulki ta tsikare shi ya yi aika-aika, aka yi aran gama da shi ma'a Musa, tare da Annabi Musa, da Ƙarunan da Fir'aunan da sun yi wato zaman duniya tare, kuma sun samu wa'azi daga Annabi Musa, ya zo da Attaura yana yi musu wa'azi. Shi Ƙaruna ma da musulmi ne, sai zamanto kuma ya shiga 'yan tawaye. Da shi da Annabi Musa 'yan mazazar suke. Yawa, ga shi ya ce ya musulunta, ga dangantaka da shi da Annabi Musa 'yan mazazar. To duk da haka Ƙaruna kuɗi ya ruɗe shi, Fir'auna giyar mulki ta ruɗe shi. Allah ya nuna wa ahalakna, sai muka halakar da Ƙaruna. Musibatuhu bil mali, masifarsa kuɗi, wal menene, wal hasad, da kuma ciwon hasada. Sai ce duk kuɗin nan nasa, duk kamfanoni a ƙasa kaza da ƙasa kaza, duk kayansa. Annabi Musa ya zo shi ba kuɗi ba, ya zo ya riƙa wa'azi yana ɗebe mutane. Sai ya ƙi musuluncin, duk da shi musulmi ne, sai ya tawaye.
Subhanallah.
Ga kuɗi ga hasada, da ya ɗau maraci. Wa huwa Ibnu amma Musa alayhi salam, shi ɗan ɗan uwan Annabi Musa ne, wanda da mahaifin Annabi Musa da mahaifinsa wa da ƙane ne, don haka 'yan mazazar, in ji Hausawa. Wa Fir'auna, haka kuma mun aika da wa'azi zuwa ga Fir'auna wa Haman, da wato wazirin Fir'auna Hamana. Musibatuhuma, musibar Fir'auna da musibar Hamana, wato bil mulki, mulki ne, wata kabburi, da kuma girman kai. Suna ce sun fi ƙarfin haka, talakan mai kuma ce za a yi kaza, ce ai mutane sun ce ina ce talakawa ne. To dan wanda ka je na wannan fankamar, me ya zabure shi?
Mulki da girman kai ko? To da ya duba daga nan haguri kaza nasa ne a ganinsa, wanda da an yi lokacin da gurin nanan shi bai zo ba, yanzu kuma gurin nanan shi ya wuce, ko ba haka ba? Ubangiji madaukakin sarki ya ce walaƙad ja'ahum, tabbas ya zo musu kafin a halakar da su, ba kwatsam aka halakar da su ba. Allah ya aiko Musa, Annabi Musa, bil bayyinati, da hujjoji bayyananu, ya yi karantarwa, ya yi wa'azi, ya dinga girka musu alhujjaj az-zahirat, hujjoji ƙarara. Amma duk da haka ina fastakbaru, sai suka girman kai fil ardi, cikin ƙasa, suna ce in dai kuɗi na aiki, in dai mulki na aiki, sai sun ga bayan Annabi Musa. Ta ma shi ya ga bayansu. Wa ma kanu sabiqin. Da wanda ya ƙulla zai yi faɗa da addini, sai je ɗan tattauna rami, ya yi gidan ƙasa, ya ce idan rugugin rigima ta taso, jikinsa bai bashi ba, yana laifi, a buɗe macen ya shiga ya ɓuya. To amma su ko an musu lalloki a sama, ko an musu gidan ƙasa, ko an yi wani ɓaddaba mai an yi kwane-kwane kan a shiga gidan, wa ma kanu sabiqin, ba su zamanto masu tserewa ba ai. Ci gaba.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu akbar. Jama'a ku je rukunin jama'a wasu bayan wasu, wa'yansu ƙasarsu daban da wasu. Manzon da aka aiko wasu wane ya to kamar mutanen Annabi Lut, ai jaraba ce ta barbara ko? To amma kaga su Annabi Shu'aibu ba zarmewa da kuɗi ba ne, su dinga zabtarewa mutane haƙƙinsu. Kaga watakila masu zarmewa da kuɗin yanzu jikokin wayancan ne. Idan sun san kana son turare, to wanda bai kai rabin ruwan nan ba sai su makwali, sai yaro ya yunkura ya ɗauka. Ƙaton kwali, amma ɗan turaren ciki ba. An kira ka da girman kwalin, amma can ciki fa Na tsammani masifar da ta shafi wani man shafawa da ake mura ake shafawa kenan.
Ɗan ƙanƙani.
Da kwalaba ce har ƙasa an cika shi, yanzu sai aka yi wani ɗan zumbutu aka sa shi a ciki, aka man launin rob. Ya na manta na faɗa. Ko da rob ɗin yanzu da na da duk cika su ɗaya ce, amma kuɗi fa na yanzu ya fi wanda bai cikan ba, ya fi wanda ya cikan tsotse kuɗi ko me suke nema? Kuɗi. Irin su mutanen Annabi Shu'aibu kenan. A yi wa mutane, idan mutum ya tashi ya yi kanti, sai zo ya gaya masu wayarin, ya ce a sa masa wato ƙwan wuta, wani shuɗi-shuɗi, wani mai ruwan ɗorawa, wani algashi, wani tsanwa. Idan aka zo da aka baɗa atamfofi da ya duka, sai duk ya fesa musu kyau, wanda in ka ɗau ɗaya kuka yi ciniki ka fita waje, sai ka ga launin bai kai irin na can ciki ba. Ko ba haka ba? Ya halatta? To me yasa suke haka?
Son
kuɗi. Ana neman kuɗi ne.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu. To kaga mutanen Shu'aibu kuɗi, sannan su Ƙaruna an samu kuɗin giyar dukiya, su Hamana da Fir'auna giyar sarauta da mulki ko? To sai Allah ya ce fa kullan, Saboda haka dukkan su minal madhkuri na wanda muka ambata din can, al'ummomin da annabawan da suka yi musu bayani suka ƙibe, ai wanda suka kangare din Allah ya musu azaba. Ubangiji ya kawo nasinta ya ce akhazna bi dhanbi, kowane ɗaya mun kama shi da laifinsa ne, amma iri-iri ne. Faminhum, daga cikin su kangararin can, kafiran can, akwai man arsalna alaihi hasiba, wanda muka sako wata irin iska, guguwa mai kururuwa, wato kamar mutanen Annabi Hud, su wallahi tsaba ƙara da rugugi ne da shi aka halaka su.
Subhanallah.
Ta fi ƙarfin jikinsu, ba za su iya jure mata ba. Wa minhum, daga cikin al'ummomin can da suka ja da wa'azi, akwai man akhazarhu sayha, akwai wa'anda ƙara tsawa irin ta aradu mai fita a bakin mala'iku don ta halakar da kangararru, da ita Allah ya halakar da su. Wa'annan kamar Samudawa kenan. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikinsu akwai wa'anda muka burkice, muka hargitse ƙasa da su, suka dinga nutsa kamar Ƙaruna. Ya ja da Annabi Musa, ya yi wa Annabi Musa sharri, wai a zo a kunyata Annabi Musa. Kaji shi mai laifi, wai ba shi za a kunyata ba, wai a ji wa mai wa'azin yarfi. Aka ce a tura wata wai karuwa a kifa mata koko a ciki, a ce wai Annabi Musa ne wai ya mata ciki. Allah ya la'ance shi.
Amin.
Ƙaruna da masu hali irin nasu duk suna warɓaɗa cikin wancan tsinewar. Allah ya mana tsari.
Amin.
To amma Ƙaruna sai ta yin ƙar. Annabi Musa da ya hasala mana da ya mashelin da addu'a, sai kawai ƙasa ta dinga kama shi.
Subhanallah.
Sai suna ce saura kuɗinsa, ya tafka masa addu'a, sai kuma gidajensa da kamfanoninsa su ma suka dinga nutsa kawai.
Subhanallah.
An ce sun dinga yin ƙar kenan har ranar tashi alƙiyama.
Allahu akbar.
Kaga wayannan khasafna bihil arda kenan, wato mun burkice ƙasa da shi, suna can suna ƙar. Wa minhum, daga cikin kangararru kaburai, man agraqna, akwai wayanda muka dilmiyar da su cikin ruwa, suka yi habu-habu, suka hambaɗi ruwa, suka mutu, irin su Fir'auna. Girman kai ya ƙare, ba a ɗauki guduma ma an dake shi ba, sai da ruwa, duk laushin ruwan nan da shi ya halaka. To wayannan duk masifar da kaga ta anta ya ta haɗa su ta halaka su, to Allah fa baya zalunci. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah ai baya zalunci, ba zai zalunce su ba. To amma ya zaluncin ne sanadin su, to waye zaluncin? Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su karan kansu suka zalunta, to zaluncin kuma ya kama su. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wato don mutumin da ya ce sana'arsa shirka, ya haɗa wani da Allah, to wallahi Allah dai cikin azabar da zai masa sai ya zama mara kan gado, basira babu, hankali babu, hangen nesa babu, wa mushiriki da mushirka. Kuma daraba Allah ta'ala matsalan misalan ko, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya buga wani irin misali liman ya abudu ghaira, ga wanda da yake bauta wani Allah, ko ya bauta wa aljanu ko shehu, ko ya bauta wa dutse ko gwaigwai, ko ya bauta wa saniya ko bera. Faƙada sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna rashin tunani irin na mushrikai, ya ce matsalul lazina takhazu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wani Allah suka ce su ne waliyansu, Kaga 'yan bautar shehu sun shiga kai tsaye. Yawa, sai su nannaɗa wa mutane suna, su ce wali wane, wali wane, Saint John, Saint Luka, Saint kaza, wali wane, wali wane. Gasan daga nan suka samo wali, Saint wane, Saint wane. Amma ga masu jin turanci, haka ne? Yawa. To masu riƙe wato koma bayan Allah su ce shine waliyinsu, na wani mutum, na wani saniya, na wani dutse. Mema na waliyin wai su ne za su taimake su. To irin masu waccan daskarewa ƙwaƙwalwa, ba da ka ɗauko wani mutum ko fari ko baki ko kakkaura ko sassira ka haɗa shi da shi ba. A'a, kamar sallin an kabuti, kamar giza-giza ne. Ittakhadha baita, kwari da yawa, hurau idan yayi gida sai ya yi rami, sai ya yaɓe shi da wani abu kamar auduga, sai ya zo sai buɗe waje, sai ya yaɓe wata ƙasa, sai ta daidai murfin gidansa. In ya shiga sai ya ja ta, sai ya kifa kansa, amma hurau na can ciki. Idan ruwa ya zo yana wucewa ba zai taɓa shi ba, ya yi ƙaure har ya rufe wa hurau. To dila kuma idan rani ya rani ya tabbatar ana farauta, daji ya yi tsami, to shi baya yarda ya bacci a ko'ina sai inda ganyen wa irin itatuwan da suke karkaɗe ganyayyakinsu ya bushe, sai zo ya samu tsakiyar ganyen sai ya kwanta, yadda idan an taka ganye daga can zai ji ana. To kaga akwai basira a nasa ko babu?
Akwai sosai.
Sai kana taka ganye yana ce kyar, sai kaga ya tsallake ya yi gaba. In za ka kama, kama wani, shi ya yi gaba. Ko ba haka ba? Ai kaga duk dai ba mutane ba ne, amma akwai alamar basira a ciki. Haka ne ko ba haka ba? To za ka ga ƙwari da abin nan duk suna da tasu dabarar. Wani ƙwaron da daddare idan ya zo aka taɓa shi aka kamar tsora, sai maka kashan gare kamar ya mutu, sai ya ga ka tafi ya tashi. Kaga na san ma ai akwai basira ko? Amma su gizo-gizo, idan kaga iya saƙa a gurin gizo-gizo, in ya saƙe gidan yadda zai yaga, sai ya gama saƙewa kaf, sai ya toshe kowace ƙofa, sai ya hau kai ya yi bokoko. To zai mara maganin sanyi ne? Zai mara maganin gumi? Za a fafare shi ba a taɓa gadon bayansa ba? To a cikin masu gida rarraunan gida mara amfani akwai kamar gidan gizo-gizo? Wa ya nuna mafi raunin gida gidan gizo-gizo ne? Allah ne. Da haka masu karantar da aƙida da suka zo cikin Muƙamatul Hariri, to akwai wani gurin da ya tashi wai zai siffanta gidan wani mutum, sai ya ce wai gidan nasa wai auhanu min baitil ankabuti. Amma Allah ya nuna mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. To in Allah ya ce mafi rauni, ana iya samo wani mafi raunin ƙasa da nan? To kaga wannan babu ladabi, babu aƙida. Mafi raunin gida gidan gizo-gizo ne, ba wani mafi raunin gida kaman wancan, wanda kuma ya faɗan Allah ne, shi kuma Allah ba a magyara. An fahimta ko? Madaukakin sarki ya ce wato
Law kanu ya'lamu.
Laukanu ya alamun, inda mushrikai suna da sani, wato da ba su bauta wa wani Allah ba, su kama abin da yake rarrauna kamar gidan gizo-gizo. Kowane shehu siffarsa shine gidan gizo-gizo, ka kama banza. Duk mai bautar bera ya kama banza, kamar inda ya je zai fake kamar gidan gizo-gizo.
In ji Allah masanin kowa masanin komai. A gaba madaukakin sarki ya ce shi na za mu ci gaba a aya ta gaba, ita ce ta 42 ko?
Insha Allah.
In Allah ya kai mu. Allah ka tsare mu daga shirka.
Amin.
Allah ka nesanta mu daga shakka.
Amin.
Allah ka kare mu daga daskarar ƙwaƙwalwa. Allah ka raba al'umman mu da raye-raye da kaɗe-kaɗe da tsafi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.